Wayo lamarin da sun lalace, ga wata ta sako mayafin shari. Wayo lamarin da sun lalace,
Ga wata ta sako mayafin shari.
Ga wata burin ta ita ta kashe aure, kowane alkhairi burin ta ta kore. Da wani ɗan uwanka fara kaso bare, sharri na irin ki Allahu ya kare. Ke ce Allah ka tsare mu kaidin matar ga, domin ta sako mayafin sharri. Wayo lamarin da sun lalace.
Ga wata ta sako mayafin shari.
Ga wata mai kamar budurwar titi, in za a yi gulma na gabata latti, sharri gunta ya zaman fenti, fuska ta mai kama da faranti. Wayo kai canki, kin yi asarar duniya da kiyama, domin kin sako mayafin sharri. Wayo lamarin da sun lalace.
Ga wata ta sako mayafin shari.
Tana ina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita ce wannan? You are under arrest.
Na shiga uku, na shiga uku.
An ba mu warrant mu shigo mu tafi da ke.
Dan Allah yallaɓai.
You have the right to remain silent. Anything you say will be against you in the court of law. You are under arrest! Arrest her.
Allah dan Annabi yallaɓai ka yi haƙuri.
Arrest her.
Na shiga uku, yallaɓai matar aure ce fa ni.
Ko kin manta da na faɗa miki ni walki ce daidai da ƙugun kowace shegiya? Amma kin ɗauka wasa nake? To ina so ki sani bakin rijiya ba gurin wasan yaro ba ne. Kin san dai yanzu na fi ƙarfinki. Ofisa, ita ce ta ji min wannan ciwon, don haka ina so a ɗaure min ita na kwana 3 ba beli.
Wallahi yallaɓai ba na ji mata wannan ciwon ba yallaɓai, wallahi dan Allah ka yi haƙuri yallaɓai.
Shut up! Shut up!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ciwon da kansa ya zo kenan.
Wallahi yallaɓai ba ni na ji mata ba.
Ki mana shiru muka ce.
Ginshiƙin dutse, kowa ya karo da ke sai ya faɗi. Gaskiya kin burge ni, yanzu kika tabbatar min da cewa ke 'yar halak ce. Ai ɗan halak ake wa rama.
Arrest her!
Na shiga uku. Dan Allah yallaɓai ka yi haƙuri ka saurare ni.
Kin shiga uku? Lokacin da kika yi wannan kin manta? Sai yanzu kika shiga uku? Za ki shiga uku. Arrest her. Kin ga bari in gaya miki. Kina da damar da za ki shiru. Domin duk abin da za ki iya faɗa zai iya zama hujja a kanki a kotu.
Yallaɓai kotu. Ni matar aure ce, wallahi matar aure ce ni yallaɓai. Dan Allah ka yi haƙuri.
Amma kika aikata wannan?
Allah ya sa ke tattabara ce.
Inna lillahi.
Ka yi haƙuri ofisa, ina so ka bani minti 2 kawai. Zan yi magana da ita.
Yawwa yallaɓai ta haƙura. Wallahi ta haƙura.
Ok, na baki.
Na gode.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Ashe dama ke ƙaramar iska ce? Daga ganin police duk kin gigice kamar wata mai koyon rawan disco? Kin wani ruɗe? Ko da yake dama na faɗa miki kada ki taɓa tsammanin alkhairi a inda ba haske. Don ko yanzu ke sanin kanki ne ni na fi ƙarfinki.
Ashe dama Zara, sharri zaki mu.
Sha sha sha. Ai dama guguwar tsanya da wuri take fara haka. Ke ya da ya kika ɗauka?
Na yadda, amma ki yi haƙuri don Allah.
Kamar yadda baka ba mutum kifiya ya dawo ya harbe ka da shi, hakan shine kwatankwacin haƙurin da kike bani. Dan ko ina so ki sani babu abin da zaki faɗa min da zai sa in fasa abin da na niyya a kanki. Za ku iya tafiya da ita.
Don Allah ku taya ni ba ta haƙuri, wallahi ban san abin zai kai ga haka ba. Sharrin shaiɗan ne, marinta kawai fa na yi.
Zara, ina waliyyarta? Ai ya kamata a haɗa hadda ita.
Hannatu, Amina, dan Allah dan Annabi ku taya ni ba ta haƙuri. Wallahi sharrin shaiɗan ne, ban san abin zai kai haka ba. Dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri Zara. Dan Allah Zara ki yi haƙuri.
Na shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo. Kuma dama na gaya miki idan wani ya rawa aka bashi kuɗi, wani idan ya yi ɗan banzan duka zai sha. Baki da gashin wacce menene ce zaki kitson wacce? Yanzu ga result nan kin gani.
Amina, dan Allah ki sa mana baki, dan Allah Amina.
Wai ni? Allah ya sutura baƙi, kaza ta ga doron uwarta. Cinye su 'ya'yan gada, zomo ya ji kiɗan mafarauta. Kowa ya tuba don wuya ba lada.
Kina tunanin zan haƙura ne? To idan haka kika ɗauka, to kin fahimce ni bai bai.
Na shiga uku.
Kin san ni sarai, in dai a wannan fannin ne ba ni da haƙuri kamar zawo, komai aka min sai na rama. Kuma ko yanzu kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba tunda har na ga hawaye na fitowa daga idonki. Sai dai ina so ki sani wannan kukan naki ko a jikina wai uwar kishiya ta mutu. Sannan kuma ki sani ba abin da zai hana ki kwanan gidan ɗan Kande.
Kamata yayi a haɗa da wancan munafukar.
In ji matan ɓarawo. Banda ke da abinki Amina, ai ko a lahira laifin kowa daban-daban ne. Yallaɓai, za ku iya zuwa ku tafi da ita.
Dan Allah dan Annabi, dan Allah ku ba ta haƙuri dan Allah.
To ina ruwan biri da gada?
Dan Allah ku taya ni ba ta haƙuri, wallahi mijina baya nan.
Daman ƙarshen mai karambani shike biyan bashin uwarsa.
Ki taimaka min Zara, ki rufa min asiri. Kin fi kowa sanin bani da kowa a garin nan. Mijina ba shi da ƙarfi, don Allah ku yi haƙuri.
Daga baya kenan wai an yi sadaka da karo lokacin da nake faɗa miki bakin saurara ta kika yi ba? Sai yanzu zaki na min kuka? To ni ina ruwana da mijinki, wallahi in na rena kasuwa ko sautu bana bata. Ina so in sanar miki daga ke har mijinki ba kwa gabana, ai dama na sha faɗa miki gani ba ji ba ne. Sai yanzu kika san da haka?
Don Allah ku yi haƙuri, na shiga uku.
Hakan ya yi min.
Ai faɗa da aljani ba daɗi, kuma kin san bar ba shegiya bace da ubanta. Kin dai ga abin da fara ita, dan gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Yanzu ga irin ta nan, dan wa gare waya kin ga dai abin da kika jawo ko? Wallahi, wallahi kin ci sa'a da ba da ke aka tafi ba.
Dama haka zaka ce. Ai wallahi Bello ka bani kunya.
Kunya kuma? Kunya me kuma?
An dai ji jiki wallahi.
Kana ganin ƙaton gardi ya shigo gidanka, kana matsayinka na namiji, amma ka dawo ka ɓuya a ɗaki.
Wani? Ai in kin gani a lara kai na akai, kuma wallahi in naje babu abin da zan musu.
Kai da Allah gafara can. Shanyayye kawai. Dama ban ga laifinka ba. An ce kowa ya cika ci da yawa, to yayi amai ko kuma cikinsa ya kumbura. Kana namiji gardi ya shigo gidanka, amma ka zauna a ɗaki ka kasa fita ka yi komai?
Ke! Ya ishe ke, dakata mu haka. Wai me kai fara zani ban da ƙazamin damu? Ki fa sani nan fa gidan haya ne, kowa zaman kansa yake. Ni ba bakin cin mushin ki ba ne. Ni bana da ma damuwar wani. Damuwa ta kaɗai ma ta ishe ni.
Ni dai wallahi na rasa wani irin namiji ni kam dai na aura. Allah ya wadaran dai naka ya lalace, wai raƙumin dawa ya ga na gida.
Ai ni bakina kanin kafata.
Wai kai kan dai Bello in tambaye ka. Wai kai a maza ma wace irin matacciyar zuciya ce da kai?
Ni fa kada ki azale ni da fitina irin taki. To wai shin ma ke me yana ki fita? Tunda kin kware wajen iya gwadare.
Sanin kanka ne wallahi Bello. Ni kan ba daga nan ba, dan ni kuwa mace ce ni mai kamar maza wallahi.
Shi sa nake kin je. Ni fa Allah bai dora min shishigi irin naki ba. Haka kawai sai na arana ya fa.
Sam, wallahi, wannan ai ba shishigi ba ne ba. Kai kam dai ba namiji ba ne. Na san cewa da mijinta yana nan a cikin gidan nan, wallahi sai inda ƙarfinsa ya ƙare.
Jamila, ina so ki sani gajeren haƙuri shi ke kawo mai shuka komai. Ni ba kuma ke faɗa, ba zan taɓa sa kaina a damuwa don wasu ba. Wallahi, wallahi ni ba zan taɓa zama kendir ba. Ina ƙona kaina kuma ina haska wasu ba. Ke da ke za ki iya, ai ya kamata ki je ki belanta tunda ke agogon ki ce ko?
Hehe. Yau kuma hada suka za a cin danko? He. Ai dole ka zage ni. Tunda ƴan uwana sun ɗauko ni sun kawo ni sun baka ni.
Ina so ki sani idan fa amarya bata hau doki ba, ai ba ta ɗora mata kaya ba. Ni kin ga ban zagi kowa ba, kuma gaskiya na faɗi duk da ke ba ka son gaskiyar ni kin ga tafiyata.
Baka isa ba wallahi. Baka isa ka ce ka zage ni ba sannan ka ce za ka fita ka bar gurin nan.
Jamila, wai me ke damun ki ne?
Ciwon hauka. Oke, da kai baka sani ba?
Gaskiya ne, ba laifin ki ba ne. Ai da yadda ake da aura sai a ci kara. Kin ga ki bana yin shige. Duk abin da yake ji, ya can ki samu naki, amma ni ba da ni ba.
Shege ka fasa Bello. Ni da kai in har ka fasa raga min Bello ba ka haifi ba wallahi.
Wai ke Jamila, me yasa baki tarbiya ne? Shin me yasa ke faɗa da mijinki baya baki kunya ne? Wai shin tambaye ki, ke kaɗai ce mace mai miji a gidan nan ne?
Ko ba ni kaɗai ce mai miji a cikin gidan nan ba, amma ka sani cewa ni kaɗai ce a gidan nan mai auren mace wallahi. Ƙwarai kuwa wallahi, duk mazan cikin gidan nan ba su fika da komai ba, sai dai ta fannin wajen zuciya. Har ɗan garuwa adda kwai a cikin gidan nan, amma tun da muke da su a cikin gidan nan, ka taɓa jin sautinsa yana faɗa da matarsa? To ka san me yasa? Saboda gaba ɗaya yana sauke haƙoƙin da suka rataya a kansa ta ɓangaren matarsa. Idan kuma kai ma kana so na fara ganin ka da mutunci, kai ma ka sauke nauyina da yake kanka kamar yadda sauran maza suke yi. Ka kawo ko da abincin da za mu ci ne don ka fi ƙarfinsa. Kaga kuwa dole ne ni ma na yi maka biyayya a matsayina na matarka. Don ku Hausawa sun ce dama ciki shine tambarin talaka. Kai kuma gashi nan ka kasa, ta ya za a yi na ci gaba da girmama ka?
Ai ban ga laifinki ba. Domin ka Hausa sun ce ganin gida shi ki sa kare zaki kura fa.
Kowa ya kwana lafiya dama, ai shi ya so. An ce kare ana biki a gidanku ya ce mu gani a ƙasa.
Shikenan, shikenan, tun kin ga masifan naki na safe sai ki bana hanya shige.
Domin ke musifarki kamar shan maganin asibiti ne. Safe biyu, rana biyu, dare biyu.
Ai ko masifan na yi, na yi da tushe. Don wallahi aurenka bai amfane ni da komai ba sai baƙin ciki.
Hey! Ya shi ke haka.
Bai ishe ni ba.
Ina ina. Jamila, in kin isa ki fito, azzaluma macuciya munafuka, to gani na shigo. Wallahi ki fito. Yau ko ni ko ke a cikin gidan nan. Jamila, to ki fito. Na ga ɗan malafar uban da ya daure miki gindi yau duk garin nan. Allah yau sai kin ban kuɗi na. Shegiya mai kira ƴan dambe. Yauwa. Ki fito da yau kuɗi na sai sun kwan a hannuna. Ehe. Jamila! Wallahi in baki fito ba zan shigo. Kin san ni ba gudu nake ba, wai kwana da mai tsille. Yawwa.
Ka yi wa Allah, ka yi wa Allah kar ka fita. Ka rufa min asiri.
Ai dan kare, ai gobara. In dan je magani a nan da ƙasa, to ke da kika nemo tsokanar ki can ki zake san karata ki san zaki da su.
Ana ce maka ruwa ya ci makaɗi kana ganga ta jiƙe. Matan nan fa zuwa ta yi ta ci min mutunci a matsayinka na mijina, amma a ce yau ka kasa bani kariya.
To ai wanda ya ɗaura kura shi ya san yadda zai kwance ta. Okay. Damar rashin kunya taki iya mijinki ta ɗaya, iya ni ta ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku ƙara shige. Gaba shige mana.
A'a. Au. Dama kana ciki ne?
Eh, ina ciki. Na kwana. Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
An tashi lafiya?
Lafiya lau. Lafiya ƙalau, wallahi ban san kana ciki ba.
To kwantar da hankalinki. Dan ni na san kun fi kusa. Kuma kowa ya ga zabuwa da zanen teganta. Dan na san ba ƙwace kuturu zobensa.
Haka ne.
Ni zan fita.
To shikenan, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Allah ba da sa'a.
Amin da amin.
Yawwa, za ki fito ko kuwa? Dan malafar ubanki. Wanda nake jin kunya ya fita shi. Ki fito in za ki fito. In kuma ba za ki fito ba, Ƙur'ani shigowa zan yi. Ehe.
Gani na fito. Kin san dai ai ba guduwa zan yi ba. Dan rana ɗaya ba a ƙin guziri. Me aka yi? Me kuma za ki yi?
Ke ki sani ke ƙaramar marar kunya ce. Wallahi na fi ƙarfin ki. Ke kin san cewa babu yadda gara za ta yi da dutse sai dai ta gurgure shi ta lashe shi ta bar shi. Yawwa. Ni za ki wa zagon ƙasa? Wallahi baki isa ba. Uban kuturu ya kaɗan balle na makaho.
Ke dakata. Ban ce ki ɗaura min jakar tsaba ba, ki sa kaji su bi fito suna bi na. Haka kawai tun da safe za ki zo tsakar gida ki dinga zabga min tijara? Saboda na ci bashin ki? Bashi ai hanji ne yana cikin uban kowa, kuma na ci ba zan biya ba. Duk abin da za ki yi ki je ki yi.
Hehe, kura ta yi lafiya. Wallahi uban kuturu ya kaɗan ballantana na makaho. Baki isa ba ki cinye min kuɗi na. Sannan kuma kika aika min da saƙon zagi har gadon bacci na saboda ga kitan tiri ya fi tsararriya. To babar ki ce a nan wallahi.
Dama duk wannan tijarar taki akan bashi ne? To ai ni na zaci ma sata na yi miki. To wata tsiya ce a cikin bashi, ko ke da za a bincika cikinki, ke ma akwai na wasu a kanki.
Ni kike faɗawa wannan maganar, Jamila? Gaskiya ne.
Eh, na faɗa miki, ke ƙanwa uwata ce da zaki gaya min magana na kasa mayar miki? Ai bashi hanji ne, yana cikin kowa.
Wani tsuntsu na gudun ruwa, agwagwa ko kullum a ciki take kwana. Ke kin san cewa kin san abin da zan iya yi kuma kin san wanda ba zan iya ba. To ahir maza shiga ki fito ki ban kuɗi na.
Wa zaki daka? Ai dama bashi ba sata ba ne ba.
Sai ki zo ki dake ni in har kin isa.
Haka kika ce?
Ras kuwa haka na ce, ai bashi ba sata na yi miki ba, don haka kuwa ba a yi wata shegiyar matar da za ta zo cikin gidan nan ba, ta ce za ta gayan magana ban ɗaga mata ƙafa. Ki sakan muri.
Haka kika ce? Ba zan sake ki ba, ai ke isasshiya ce. Ki nuna min kin isa mana, ƙarfin ki ya ƙwace ki.
Zai ƙwace ni kuwa, ai ina da ƙarfin ba wai ba ni da shi ba ne ba.
Me zan gani haka?
Kin ga babu ruwanki, babu ruwanki, babu ruwanki.
Ku yi
Idan gemun dan uwanka ya kama da wuta, kai neman ruwa za ka yi ka shafawa naka. Ki bar nan mata wankin babban bargo a cikin gidan nan. Ba ta ce ita tantiriya ba ce a tsabibiya, to ƙarfin nata ya ƙwace ta.
Ƙarfi na kwa zai ƙwace ni.
Yi haƙuri Asiya, dan Allah sake ta. Yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri.
Ai da kin bani na tabar ta a cikin gidan nan.
Ki tumurmusa ni.
Ki yi haƙuri.
In da ke ki kuma ki ban kuɗi na.
Ba zan bayar ba, na ci lilis, ba zan bayar ba.
Habba, haba Asiya, ba fa girman ki ba ne.
Wannan matar ba ta da mutunci.
Ke kuma ina ruwanki, ba na son gwaɗare.
Haba.
Me ya kawo ki a cikin wannan?
Ke idan aka barki da ita, iyawa zaki, kuma ai matambayi baya bata. Asiya, faɗa min dan Allah me ke faruwa?
Wai yarinyar nan.
Ke dakata, ke kuma asuwa, wai kiyashi a jirgi. Ke kuma da kike cewa za ki faɗa mata abin da ya faru, ƙanwa uwarta ce ke da za ki faɗa mata?
Kin ga, ai ba haka za a yi ba. Idan kare na haushi, ba fa a kula shi. Idan kika kula ta, ai ma sai ki zama kariyar.
To muna furfur masu zuwa lahira da ƙoƙon masaki. Ai na san zuwan da kika yi dama, kin fake da guzuma ne kina harbin karsana. To ku sani ku dukanku, wallahi na fi ƙarfinku. Dan ku ki sani banza ba ta kai zomo kasuwa.
Ai bari ki jin gaya miki, in baki bani na haɗa mata jini da majina ba, wannan ba za ta daina magana ba. Wallahi. Ai dama mahaukaci baya warkewa, sai dai ya ji sauƙi. Wai wannan yarinyar in turo yaro karɓar kuɗi na, ta tura min da baƙaƙen maganganu ba kuɗin ba magana mai daɗi, kuma in ƙyale ta? Kin ga tun wuri ki shiga ki ɗauko min kuɗi na. Idan ba haka ba Ƙur'ani zan yi ta dukan ki a gidan nan da kika san an mun wahayi. Narkakki zan kuma ki biya daga baya.
Ƙarya ne wallahi. Wanda ya riga ya ci ka da yaƙi, ya riga ya mallake ka daga kai har 'ya'yanka. Kuɗi ne kuma ba ni da su. Ko mutuwa ce ta shiga ɗakina ta tadda ba ni da su, dole ta haƙura ta tafi ta ƙyale ni.
Ai dama an ce hali zanen dutse. Don haka tun wuri wallahi ki shiga ki fito min da kuɗi na. Idan kuwa ba haka ba za ki ga abin da zai biyo baya.
Me zan gani? Ba abin da zan gani sai alkhairi. Ai ni murucin kan dutse ce, ban fito ba sai da na shirya. Ka bewa kanka bari, bakin cikin mai taushe, bakin bakinki sai dai ya koma kanki ya sari ɗanyen kashi wallahi. Aikin banza kawai, kuma bashi na ci ba zan biya ba, duk abin da zaki sai dai ki je ki, ba za a bayar ba. Da ki tsaya mana, ke ma na haɗa harke, ki ga abin da zan yi miki. Mutane sai tsinannen munafunci, abin da ba sa ciki sun iya tsayawa su ga yadda za a yi, aikin banza kawai.
Wayyo lamuran da sun lalace, ga wata ta sako